Sannu baiwar Allah. Ni kwa ina mutumin wurin shi na zo.
Waye mutumin?
Baki san mutumin ba? Dillalin zaurawa namu?
Oh, baya nan.
To yanzu yaushe zai dawo?
Wannan kuma ai yake bari idan ku haɗu a inda ku saba haɗuwa yake ce mai nan da yaushe yake dawowa kuma yaushe yake fita.
Allah sarki, baiwar Allah, Allah i baki haƙuri. Ni ba neman faɗa na zo ba. Duk da wata rana sai labari.
Ta yaya zan raina zai ɓaci? Ni tunda kin zo neman mijina ai kin ga raina ba zai ɓaci ba ko?
Haka ne. Sai an jima.
To shi kenan.
Na gode.
Barka dai. Ni kwa ina mutumin?
Ke da Allah ku saurara. Wai kowa sai ya ce mu mutumin mutumin, waye mutumin wai?
Na kula kuma na dillalin zawarawa. Mu da haka muka san shi.
Dillalin zawarawa sunansa? Haka aka raɗa mai a gidansu?
Mu da haka muka san shi. Kowa da haka ya san shi. Da dillali na zawarawa.
Baya nan.
Da yaushe zai dawo?
Ai sai ku bari idan ku inda kuka saba haɗuwa idan kuka haɗu da shi sai ku tambaye shi a ina yaushe yake dawowa.
Ke a matsayin ki na matar shi ba za ki iya gaya mana yaushe za mu iya samun shi a gida ba. Shikenan ba damuwa.
Ba damuwa.
Allah ya haɗa mu da shi a
Da wata. Allah ya haɗa mu da shi a
Dillalin zawarawa.
Baya nan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Sannu.
Yawwa sannu.
Ina yini?
Lafiya Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya gida? Allah ya sa yau ma dai ban dako gurbi ba. Dillalin zaurawa ko yana nan?
Gaskiya kuwa kin bugo gurbi. Saboda shi asuba tana yi za ki ga ya wuce.
To, da asuba kuma? Da asuba kuma ai ba zan iya fitowa da asuba ba saboda yanayin gari da muke ciki.
Haka ne kuma gaskiya ka.
Amma kina gaya masa ina zuwa bana samun sa?
Wai ko me yasa kuke min haka ne? Kowace in ta zo sai ta ce ina gaya mata yanzu na zo. To ko sau kuke in ga rubuta sunayen ku ne in na zo ya zauna kawai in ta gaya muku kun zo kun zo kun zo. Ku daina min irin wannan abun fa.
Baiwa Allah ki yi haƙuri. Mu ma lalura ce ta kawo mu. Da kika ga muna ta neman shi zaurawa muke so mu samu mu shige ɗakin mazajenmu. Ba za ki ƙara ganin mu ba, ki yi haƙuri.
Allah ya sa mu dace ba haka ba ne.
Amin ya Allah, amma zan iya samun sa da daddare?
Da daddare? Da daddare fa kika ce me zai kawo ki neman mijina da daddare? Me zai kawo ki? To ai bari ki ji in gaya miki, mijina lokaci na yake da shi da daddare ba lokacin wata zawarawa ba.
To amma dan Allah in ya zo ki ce masa na Jazizu ce ta zo neman shi, ina ta zuwa ba na samun sa ne.
Za a gaya masa ki gaida gida.
To na gode.
Kowace sai dai ta ɗauko ƙafa ta zo wai ta zo neman mijinka. Ni fa wallahi abin nan ya fara isa ta. Haba.
Riga na fito kuma sai kin zauna a ciki. Ni fa ban gane, eh? Amma ai dai kin saba dai mai fito har ki rako ni har ƙofar ɗaki kuma kin yi zaman ki a ciki. To wannan da wani abu ni fa tun jiya da na dawo fa saba fuskan da kika saba sakin mun na gaba ki sakin mun fuska. Ni fa a duniya na ba san inda ma wani abu mutum ya fito ya gaya min. Menene ne miki? Ni fa a rayuwa ba na son a riƙe ni, ba na son ni ma a riƙe wani. Gara in wani abu ne miki ka gaya min.
Kaga mai gida, ni na gaji da wannan zirga-zirgar da zawarawan nan suke min a cikin gida. Na gaji kawai.
Kin gaji da zirga-zirgar nan da zaura suke a gidan nan?
Kawai idan za ku yi mu'amala ku je can ku inga yin a waje inda kuka saba yi.
Ai ko gidan nan kaman gidansu ne. Tunda da lalura dai take kawo su, ba daɗi ne take kawo su gidan nan ba, lalura ce take kawo su. Kuma sai a ce ba za su zo gidan nan ba? Ye? Kin gani? Ai ba zai yiwu ba. Ba komi yanzu nan ina ba komi lantana.
Dama hoton yanzu zan tafi in karɓa. Kina gida ko da ke da Lubabatin Hajjayi yanzu zan zo in karɓa. Yawwa.
Kai ni inda da dama ma kawai ka sauya sana'an nan.
Eh? Ai ko da an sauya wannan sana'an gara ke in sauya ki.
Ka sauya ni fa ka ce.
A'a. Saboda wannan sana'a ita da ita nake ci, da ita nake sha, da ita kuma na dogara da Allah, na dogara da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na dogara da wannan sana'a.
Wata kan sana'ar tafi ne.
Kuɗi yana shigo min, sai in amfani da kuɗin in ƙara aure wata.
To wallahi bari ka ji tun da ka ce haka, duk abin da ya faru wallahi ka kuka da kanka.
Ni kike gaya ma wannan magana duk abin da ya faru in kuka da kaina? Habawa, juyo nan ki kalle ni. Au, kika kuma kalle ni? To ba abin da zai sa in fasa wannan abu kuma zawara wannan gida gidansu ne. Sai sun zo gidan nan, sun ji halin da ake ciki, sun samu mijin koko ya ake ciki. Baki isa ki hana su shigowa gidan nan ba. Ɗauko min ofis ɗina. Kuna zaune Allah ya rufa muku asiri, ni ne kula da tufafinki, abincin da zaki ci, sabulun wanka. Ba abin da bana miki kin sa na abin da ba na so a duniya amma wani ba ma ke ba. Kin sa ne miki gode. Ba ɗan rasa nawa. Ya hankali. Wallahi namiji a wannan karnin abin lallaɓawa ne. Wallahi a wannan karnin dai namiji ba a fito na fito da shi. Billahi lazi yanda kuka yi yawan nan ke dai kina gani nan aya ce. Ko sallama ma ba zan yi.
Ke kina ina ne? Kina ina ne?
Alhaji, lafiya kake mun irin wannan kira haka?
Wani haukan da rashin hankali.
Lafiya?
Wace ki taɓa min wayata?
Ban taɓa maka waya ba.
Na ce wace ki taɓa min wayata?
To Alhaji, in ma ina zaune ko caji fa ka zo sawa fasawa kake yi. Ba ka yadda ma fa in ina zaune ka ajiye wayanka a guri. Ya za in ɗauka maka waya?
Ke ƙarya zan miki? Wayar ce ta canja password ɗin da kanta? Shine kika ɗauka kika kira, kika ɗauki layi kika kira ko?
Wallahi ban ɗaukan maka waya ba.
Daga bari in gaya miki. Daga yau sai yau in kika sake taɓa min waya, kai ba wayan ma. Caja ta ma in na ganki a caja ta na gan shi a hannunki sai na saba miki.
Ni fa Alhaji, tun da ka ɗauko maganan auren nan ka kawo shi cikin gidan nan na ce ba na so. Shikenan kuma sai rigima iri-iri, ka ƙwaƙulo wannan ka ƙwaƙulo wannan. Me zan maka da waya? Daga wannan sai wannan sai abubuwa iri-iri.
Oh, oh. Ni ne masifaffen? Ni? Ni kike kira masifaffe?
Allah ya baka haƙuri, ba zan ƙara taɓa maka ba, ka yi haƙuri.
Maki.
Wannan bala'i da me yayi kama? Daga wannan sai wannan? Me yake nufi to da an ɗaukar mishi waya? Wa ya ɗaukar mishi waya? Ni ban ɗaukar mishi waya ba. Amma na san abin da yake nufi. Kawai dai hanya ne yake so kenan. Auren ne dai ba za ka yi shi ba. Duk abin da za ka yi kuma ba zan tanka ba.
Allah ya sa mu yi dace Lala. Kun san an ce wai sa'a ta fi sako.
Wai ku dama har yanzu ba ku tafi ba?
Zawarawa ne.
Au, ke kuma a haka kika zo neman mijina? To dukanku bari in gaya muku. Daga yau sai yau, kar wata ta ƙara zuwa min gida ta ce tana neman mijina.
Baiwar Allah, mu ma dole ce ta kawo mu neman mai dalilin aure. In ba dole ba, babu abin da zai kawo mu gidansa. Ballantana har ki zo kina gaya mana maganganun da ranki yake so.
Baiwar Allah dakata, ba mu muka karzo man ba, rataya aka ba mu. Amma in abin ya taɓa miki zuciya, Allah ya baki haƙuri. Amma fa sai in ya taɓa ki.
Ba komai, wata rana sai labari.
Idan za ku yi mu'amalar ku a can, ku je can ku yi mu'amalar ku ya nema muku mazajen auren ku, amma kar wata ta ƙara wanko ƙafa ta shigo min gida. Idan kuma da bulan ku aka wannan ɗin gidan nan sai ku gaya mu. Na gaya muku dukanku nan gidana ne ni kaɗai ba da wasu ba. Kun gane ko? Na gaji da wannan zirgar da kuke
Baiwa Allah da Allah dakata. Kowane ɗan adam na tashi ƙaddara, mu sha mu ƙaddarar da haka ta zo mana, kuma mun karɓe ta hannu bibbiyu kuma mune wa Allah godiya. Ke ma kuma baki wuce Allah ya kaddare ki da wannan ƙaddarar da muke ciki ba.
Wallahi ko sai a biyo layi.
Ai ni kuma bari ki ji a gidan nan mutuka raba takalmin kaza nan gani nan bari dole a banna abu a ƙyale ni. Dole a ganna a ƙyale ni ƴan mata. Saboda na iya tafiyar da mijina kuma ina da tarbiyya. Ba zan zo ina wani hauka-hauka ba har mijina ya bani katin shiga. To har in samu zawarci ina ɗauko mayafi ina wani rangwaɗa a kan titi. Wannan ya zo ya faka, wannan ya zo ya faka. To ku fitan min daga gida.
Dama rashin tarbiyya ne yake sa ka nemi mijin aure? Ko dama rashin tarbiyya ne yake sa ka kaso aurenka?
Rashin sa ne shi yasa idan aka samu ai sakaci ya ƙwace.
Ai in dai ɗabi'ar ɗa namiji ce zai gwada miki a kwana a tashi yanda muka biyo layin zawarawan nan haka ke ma za ki fita ki biyo layi ke ma kina yawon neman taimako a nemo miki.
Namiji dai bai da tabbas.
Wallahi.
Yanzu dai a fita. Ki yi haƙuri.
Mun gode kuma tafi da
Na ji
Ƙwara mu mun gana mu.
Ba mu muka ƙarzuman ba.
A ƙwara mu mun gana mu.
Wasu an yi magana su ce wai Allah ya kawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye ne wai?
To, ba amsa sallama sai waye ne? Kafin ki ce waye, ai da fitowa kika ga su wane ne kuma da sallama kika fara amsawa da zai fi miki tunda mu mun zo miki da aminci ne.
Na ga ba guri na ku zo ba gurin mijina ku.
To in gurin mijinki muka zo ke ba za ki in shi bai amsa ba ke ba za ki amsa ba? Ai ki amsa mu ji daɗi.
Au, wai da mun ku ne?
Mu ne.
Dama ina neman ku. Yau na ga kamar kun yo gayya kamar gidan biki za ku je. To bari in gaya muku gaba ɗayan ku. Kan wacce ta ƙara zuwan min gida. Ke kuma dubinki a haka kika zo min gida? A haka kika zo ganin mijina?
Eh, a haka na zo. Na yi kyau ko?
To ko a kan hanya bai kamata ki haɗu da mijina a haka ba. Balantana ki taso ki zo har gidan aurena, gidan mijina ki zo min a haka. A haka. To bari ku ji in gaya muku gaba ɗayan ku. Kan wata ta ƙara ɗebo dattin ƙafafuwanta ta wanko su ta shigo min gida. Kun gane ko? Kan wacce ta ƙara zuwan min gida.
Baiwar Allah ki haƙuri.
Don haka ga hanya kowace ta fita daga gidan nan, ta fita min a gida.
Baiwar Allah, Allah ya baki haƙuri. Da mun san ma baya nan ba za mu yi ta wahalar da kanmu mu tsaya muna jiran shi ba.
Kun ga.
Kuma ko ba komai dai baƙonka annabin ka bai kamata ki abin da kika yi ba.
Baiwar Allah ki haƙuri komai
Ki da Allah dakata rufe min baki. Ku fice min gaba ɗaya ma.
Allah ya kyauta to ni dai ba zan jura ba. Ko ba ku ta zaman ku sai an jima.
Gida.
Ke ki saurara ki ji kina ji ko? Allah ya kai da mu ga harawa.
Ko za mu da ku ne?
Ba maganar da kuwa da kuwa Bubbuga ki da ƙasa.
To za mu da ku ne.
Zan yi ɗaukar ki in bubbuga ki da ƙasa a gidan nan.
Mun da ku na ce miki.
Ba abin da ya dama me za a yi? Me za a ke ki.